Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
An yi wa kalaman Laila Usman mummunar fahimta, kuma hakan bai kamata ba. Don Allah ya kamata a ce mutane ku daina yi wa mutane mummunar fahimta. Ya kamata a ce dukkanin wata kalma da kasan za ta fito daga bakinka ya kasance tsarkakekkiya kuma tsabtatacciya. Kada ka yarda ka nuna wa duniya cewa wani ne yake yin ba daidai ba, kai kuma baka yin ba daidai ba. Hakan ba dacewa ba ne. Musamman dai baiwar Allah wacce ta yi zance amma aka maida zancen nata wani iri. Yana da kyau kowanne ɗan adam ya kasance yana yin rayuwarsa ne kuma daidai da abin da ya zaɓa, amma bai kamata a ce wai kai ne zaka zaɓa wa mutum rayuwar abin da yake aikatawa na yau da kullum ba. Ina ganin hakan ba adalci ba ne ko ba a yi wa Laila adalci ba. Da wannan nake kiran al'umma akan cewa ya kamata su tsaya su yi duba na tsanaki wajen ganin cewa sun kyautata wajen fahimtar wannan baiwar Allah. Ya kamata a daina mata mummunar fahimta, kuma ya kamata a tsaya a yi mata addu'o'i na game da samun miji na gari wanda zai aure ta don Allah, ba don wani abu da ta mallaka a rayuwarta ba. Kamar yadda yake kasancewa ake aurar kowace mace ba tare da ganin wani abu da ta mallaka a rayuwarta ba ne, za a so ta ne don Allah, don kuma ma'aikin Allah. Haka ya kasance a ce mutane sun kasance, amma sai dai mutane ko kaɗan ba sa ɗaukar irin wannan rayuwar da muhimmanci. Yawancin akasarin mutane waɗanda suke aure suna aure ne da wata manufofi, wanda in suka yi auren kuma ba su samu cikon burinsu akan abin da suka yi auren ba, sai ga auren yana tangal-tangal. Waɗannan su ne matsalolin da suke jawo mutuwar aure. Sai dai ita kuma Laila akwai babban ƙalubale akan nata auren. To don jin wannan wani ƙalubale ne, ku biyo mu da subscribers har da ƙararrawa. Sani na ne sanin ka ne mai sauraron mu ne da kullun cewa Laila ta daɗe tana neman miji na gari, tana kuma neman zaɓin Allah, sai dai har yanzu ba ta yi dace da soyayya ba, duba da yanayin yanda duk wanda ta ga ya aure ta sai ka ga akwai wata manufa da ta sa ya aure ta, ba don Allah ya aure ta ba, ko wata buƙata da yake tare da ita ta ransa. Wannan shine nan dalilin da ya sa ya aure ta. Wannan ya sa Laila ta fito ta yi bayani a kwanakin baya, wanda mutane suke kalubalantar ta, wanda har wannan matashi ya fito shi ma ya nashi ƙarin hasken a dangane da abin da yake faruwa da jaruman Laila, wanda shi ma kansa Buhari Suleiman wato Keffi yake roƙon Allah da kuma alfarma a wajen mutane da cewa su daina fassara ta da abubuwa maganganu mabambanta waɗanda kuma ba a samu tabbaci akan kalaman da ake furtawa akan jaruman Laila ba, wanda aka yi mata hakan ba adalci ba ne a gare ta, duba da yanayin yadda ta kasance mace kuma ta mutane wanda take ƙoƙarin kullum daga ta kyautata wa mutane. Ya kamata a ce duk lokacin da matsala irin wannan ta taso, ka yi mutum addu'a akan abin da ya faɗawa. Kowa dai ya san da cewa sai ka shiga tsaka mai wuya sannan duniya za ta san halin da kake ciki. Idan dai har ba wani abin yayya ka aikata ba ko abin kyama, to za ka ga mutane da dama ba sa marmari da kuma alfahari wajen ganin cewa sun yada wannan abin. Amma idan abin kirki ka aikata, za ka ga ko a gidan kuma wani bai sani ba, sabida abin tsiya kaɗan ake jira ka ga an aibata mutum, an wulaƙanta shi, musamman ma kuwa fuskar wanda ta sanu, wanda kuma sunansa ya zagaye faɗin Najeriya, kuma ma ba ƙasa ɗaya kaɗai ba, ko ma duk duniya za mu ce. Duba da irin wannan lamari da ake tunani shine ake zaton ita ma Laila ta shiga igiyar zato wanda mutane suke ɗaure mutane da ita, wanda idan dai har aka ɗaure ka da igiyar zato, za ka ga mawuyaci ne ka samu mai kwance ka, wanda zai kwance ka ba ta bai baya, wanda za a gane cewa kana da gaskiya akan al'amarin da ake zargin cewa ka kasance haka. Ita dai Laila ta yi magana akan mazajen da take aura ba ta jin daɗin zama, wanda mutane suka sanja rubutun suka ɗora a shafinta da cewa duk mazajen da nake aura na tabbatar da cewa su ne nan suke aura ta, amma kuma ni nake auren su, duba da lokacin da na ga dama lokacin nake sake su in tafiya ta harkokina. Duk mazajen da na aura na aure su ne don ina so, idan da bana so ko iyaye na ba su isa sun mun dole akan abin da bana so ba. Tunda na taso haka nake, ina da ra'ayi tsatsaura guda ɗaya. Wanda wannan rubutu da aka yi aka dora a shafin nata ya matuƙar ba mutane mamaki, wanda mutane suka yi ta amfani da wannan damar wajen ganin cewa wannan jaruma ba ta da wani adalci kuma abin da ta bai daidai ba. Ya kamata a ce ta tsaya ta gyara kalamanta a dangane da maza, wanda idan ta tsaya tana furta irin waɗannan kalaman, to kaga kenan gaba ba za ta samu wanda zai aure ta ba, duba da irin rahin mutuncin da ta bayyana. Sai dai wannan jaruma ashe duk ane mata kazafi ne, wato Laila Usman, inda wannan matashi shi ma yake kirari a kai. Ku ci gaba da yi mana comment da liking don jiya za ta ci gaba da kayawa.